Ta ce hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a ƙasar ba iya Najeriya ba ne, matsala ce da ta shafi duniya. Ministan ilimi na Najeriya ya zargi 'yan arewacin ƙasar da zama silar yaɗuwar jahilci a yankunan. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane a babban birnin tarayya da ke Abuja. Sakataren gwamnatin ƙasar Amurka ya ce za su yi aiki da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin ƙarfafa alaƙa mai ƙarfi a tsakanin ƙasashen biyu. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 27 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Kanin labaran kuka kalla da fari, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce hauhawar farashin kayayyaki matsala ce ta duniya baki ɗaya, ba iya Najeriya ba. A ranar Litinin ɗin nan ne hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta fitar da rahoto wanda ke bayani akan ma'aunin farashin kayayyakin masarufi wato CPI. CPI na auna hawa da saukar farashin kayayyakin da ake amfani da su a yau da kullum. Jaridar The Cable ta ce an samu hauhawar farashin kayayyaki daga kashi 22.4 cikin ɗari zuwa 22.22 cikin ɗari a tsakanin watan Afrilu zuwa watan Mayun da muke ciki. NBS ta ce hauhawar da aka samu a watan Afrilu na da alaƙa da yadda aka yi ta samun hauhawar farashi a kowane wata tun daga farkon shekarar da muke ciki zuwa yanzu. NBS ta ƙara da cewa kayayyakin irin su abincin, abubuwan sha, gidaje, ruwa, wutar lantarki, iskar gas, man fetur da sauransu ne suna daga matsayin CPI ɗin. Biyo bayan wannan sanarwar ta NBS, wasu sun riƙa danganta hauhawar farashin kayayyakin da mulkin shekaru 8 na gwamnatin shugaba Buhari. Sai dai a wata sanarwar da ya fitar a ranar Talata, Garba Shehu ya ce annobar cutar corona ce ta jawo koma bayan tattalin arzikin duniya kuma babu wata ƙasa da abin bai shafa ba. A nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa a birnin tarayya Abuja ta sake ɗaga zaman fara sauraron ƙarar da Peter Obi ya shigar kan nasarar Bola Tinubu. Jaridar Vanguard ta kawo rahoto cewa kotun ta ɗage sauraron ƙarar ne har zuwa ranar Juma'a 19 ga watan Mayun shekarar 2023. Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party wato LP, yana ƙalubalantar nasarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. Peter Obi ya halarci ci gaba da zaman fara sauraron ƙarar na yau Laraba 17 ga watan Mayun shekarar 2023. Sai dai kotun wacce mai shari'a Haruna Tsammani yake jagoranta ta ɗage sauraron ƙarar ne saboda ɓangarori biyun sun kasa cimma matsaya akan wasu takardu da kuma wasu hujjoji. Ministan ilimi a Najeriya Malam Adamu Adamu ya zargi 'yan arewacin Najeriya da zama musabbabin yaɗuwar jahilci a yankunan arewa. Ministan ya ce duk da cewa 'yan arewa na bugun ƙirji da addinin Musulunci wanda ke ƙarfafa neman ilimi, amma ba su kai wa harkar ilimin neman manaƙisa. Ya ce idan ba haka ba jami'o'i biyu na farko a duniya wato musulmi ne suka kafa su, amma kuma wasu a arewa na fakewa da musulunci suna hana mata fita neman ilimi. Ministan ya yi wannan furucin ne a taron ƙaddamar da manhajar karatun jami'o'i ta wani littafi a kansa da hukumar kula da jami'a ta ƙasa NUC ta gudanar a Abuja. Ya jinjina wa NUC bisa ƙoƙarinta na kafa sabbin jami'o'i a Najeriya, musamman yadda a baya-bayan nan da aksarin sabbin jami'o'i da hukumar ta bawa lasisi a yankin arewa suke. A ranar Litinin Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da ba da lasisi ga wasu sabbin jami'o'i masu zaman kansu guda 37, kuma yawancinsu a arewaci suke. Adamu ya ce an ƙaddamar da sabuwar manhajar karatun jami'a ne domin tabbatar da ilimin jami'a a Najeriya ya dace da zamani. Don haka ya yi kira da a yi duk mai yiwuwa wajen sama musu wadatattun kayan aiki domin cimma wannan ƙuduri.
Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku turo mana sako ko bayyana mana ra'ayoyinku abin da yake faruwa akan a yankunan ku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma za mu ɗora. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. To madalla, barkanmu da dawowa. Uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Buhari Aisha Buhari ta ce za a riƙa tuna mijinta shugaba Buhari a matsayin shugaban ƙasan da ya baiwa matasa muhimmanci. Ta bayyana hakan ne a wajen ƙaddamar da wani shirin tallafin lafiya ga mutanen karkara HAD na hukumar matasa masu yi wa ƙasa hidima NYSC a Abuja. Ta ƙara da cewa shugaba Buhari mutum ne da ke matuƙar son shirin na masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC, saboda yadda yake son ganin haɗin kan 'yan Najeriya. Ta ƙara da cewa saboda ƙaunarsu da Buhari yake yi, sukan gayyaci matasan masu yi wa ƙasa hidima zuwa gidansu da ke Daura a duk lokacin bukukuwan sallah. Aisha Buhari ta yi kira ga masu gudanar da shirin da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da haɗin kan 'yan ƙasa ta hanyar hidimtawa al'umma ba tare da la'akari da jiha ko wurin aiki ba. Ta kuma ce shirin na HAD ya ƙayatar da ita sosai, a dalilin haka ne ma ofishinta ya bayar da gudunmawar kayan aikin asibiti tafi da gidanka don haɓaka nasarar shirin. Ta ƙara da cewa shirin ya yi matuƙar tasiri musamman ma a yankuna na karkara, wanda a dalilin hakan ne shirin ke ci gaba da samun yabo a cikin da wajen ƙasar nan. A nasa ɓangaren, babban darakta na hukumar masu yi wa ƙasa hidima NYSC, Brigadier Janar Yusha'u Dogara Ahmad, ya ce an ƙirƙiro shirin ne na HAD ne a shekarar 2014 saboda taimaka marasa ƙarfi da ke a yankunan karkara. Ya ce shirin ya ƙunshi 'yan bautar ƙasa da suka haɗa da likitoci masu ba da magunguna, ma'aikatan jinya, likitocin haƙori da sauransu, waɗanda suke duba marasa lafiya a kyauta. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani ma'aikacin hukumar babban birnin tarayya Abuja tare da wasu akalla mutane 15 a rukunin gidaje 1000 da ke Fegi a ƙaramar hukumar Kuje a babban birnin tarayya Abuja. Manema labarai sun rawaito cewa 'yan bindigar sun kai farmaki gidan ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar Lahadi, inda suka yi ta harbe-harbe sannan suka yi awon gaba da mutanen da suka koma gida daga aiki. Shugaban ƙungiyar mazauna garin Fegi, Taiwo Adegbite, ya bayyana hakan ga manema labarai a Abuja a ranar Talata, inda ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda aka sace har da ma'aikatan sashen kula da ci gaban babban birnin tarayya Abuja a ƙarƙashin hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja. Adegbite ya ce 'yan bindigan sun sace mutane 15 a kan titin Fegi mai nisan kilomita 14, kuma daga ciki waɗanda aka sace akwai Shu'aibu Musa, ma'aikacin FCTA. Masu garkuwa da mutanen sun tuntuɓi iyalan waɗanda suka sace ba a halin yanzu, amma jami'an tsaro na ƙoƙarin gano wasu mazauna garin da aka sace.
Kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, SP Josephine Ada, bata amsa tambayoyi kan lamarin ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, duk da kiran waya da saƙon karta kwana da aka aika mata. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa sakataren gwamnatin ƙasar Amurka Antony Blinken ya tabbatar da cewa za su yi aiki da zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu domin ƙarfafa alaƙa. A wani jawabi da zababben shugaban Najeriya ya fitar, jaridar Vanguard ta ce Asiwaju Bola Tinubu ya tabbatar da cewa sun yi waya da Antony Blinken a ranar Talata. Tunde Rahman ya ce sakataren na gwamnatin shugaba Joe Biden ya shafe tsawon mintuna 20 yana zanta da mai gidansa ta wayar salula a jiya. A yayin tattaunawar nasu, ya shaidawa shugaba mai jiran gado za su haɗa kai da shi domin taimakawa ƙasashen. Jawabin da Tunde Rahman ya fitar ya ce Bola Tinubu ya yi alƙawarin zai kama aiki gadan-gadan da zarar an rantsar da shi a ƙarshen wata. Haka zalika, Tinubu ya sha alwashin gwamnatinsa za a rantsar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 za ta yi ƙoƙari wajen samun alaƙa mai kyau da Amurka. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku, ni Amina Muhammad Rasuwa na karanto nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.